Yau idan kuna tare da ni zan ba ku wannan kariya, wato back to sender. Kana ji ana back to sender, to akwai shi back to sender, asalin back to sender, kuma zan ba ku sabulun shi. Sati mai zuwan Allah kai mu zan ba da nishan shi, sakamakon ba mu da lokaci. Amma yau zan ba da sabulun. Wallahi Allah, ɗan jarida, ba ka bi na ba shi rantsuwa, wallahi yana yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan back to sender shine na farko, a mutane za su nema, za ka ji ana cewa ƙaiƙayi ko ma kan masheki, akwai garin shi.
Na'am, gari ne.
Wato yana fitowa ne. Eh, ana iya ba wa dabbobi ma suna cin wannan garin maganin a ita ganyen. To ganyen ne ake ɗibowa. Don Allah ya jami'a ku saurare ni da kyau. Wallahi ina ba ku saboda soyayya ne. Duk abin da za ku yi min Allah ya min shi. Ɗan jarida, na farko shine Za a nema kainuwa a ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya.
Ganyen shi za a nema?
Idan aka nema ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya, sai kuma a nema kainuwa da shan Allah. Da yawa mutane na ga suna tambaya na cewa kainuwa menene kainuwa? Ita wato kainuwa Allah ya fitar da ita ne cikin ruwa take, kuma tana yin jijiya, kuma ba a cikin ƙasa take ba, kuma sai ta rayuwa tana yaya.
Na'am, na san irin wannan.
Kainuwa da shan Allah shine zaka ji mawaƙa na cewa kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba. Da da shan mutane ne da ko ruwa ba za a sha ba, kuma gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To na biyu ke, na uku kuma shine sassaƙin
Ita kainuwar gaba ɗaya za a nema ko?
Eh, kainuwan za a nema.
Na'am, ita gaba ɗaya.
Idan aka ɗiba ƙaiƙayi kuma kan mashekiya, za a ɗiba kainuwa, sai kuma a ɗibo sassaƙin ɓawon tsamiya.
Na'am, sassaƙen ɓawon tsamiya.
Wato sassaƙin ɓawon tsamiya, sassaƙin tsamiya. Ɓawon shi za a sassake. Idan aka zo to sai a daka su. Kana ji ko ɗan jarida? Idan aka daka su, aka samu wuri aka daka su, to shine mutum zai riƙa a garin, kana ji ko ɗan jarida?
Ina jin
Za ka riƙa sha da koko. Sauran kuma garin za ka raba shi biyu, ɗaya kuma za ka nemi sabulun salo. Kana ji ko? Ko dudu soap, ko irin Ghana soap, ko wani sabulun ka da kai da shi mai kyau, to mai kumfa, sai ka nemi wannan, sai ka zuba magana ciki, a rubuta ma alan na a afuwan, za a rubuta maka Yasin kafa ɗaya, za a rubuta maka Izawaka kafa ɗaya. To wannan gaskiya bayan Allah yau wato soyayya ce kurum.
Allah.
Ba wani abu ba, duk abin da aka ce soyayya ba abin da ba zai ba da shi ba. Ko mutum ba kai niyan ba da abun ba, ya zama dole ka ba dalili saboda soyayya. Soyayya kuma ba abin da ba ta sawa. Na niyan in bayar, na niyan bari. Kurin sai ce to me ma, to in bayar kurin dan jama'a su amfana.
Wato zaki ya ce Yasin a rubuta kafa ɗaya.
Eh, za a rubuta Yasin.
Kafa ɗaya. Sannan ruwan ne za a haɗa da sabulun kenan?
Yawa, Yasin nan za a rubuta kafa ɗaya, Izawaka kafa ɗaya, sai a haɗa da wannan kainuwan da ƙaiƙayi kuma kan mashekiya da kuma sabulun, sai a haɗa, mutum sai ya riƙa wanka.
sabulu a
Garin kana zuba koko. Allah, wallahi ɗan jarida, idan mutum bai tashi ko yana mafarkai ko ruwa ko aljanu ko wasu mayago ko wasu makiya ne suke jifanka, ka je ka jarraba wannan, wa billahi aziz zai koma kan shi. Ko kishiya ne ta saki a gaba, da ke da 'ya'yanki ba ta son ku ci gaba, ko kai matanka ta saka gaba don ka ku rabu, ko ci gaba ya samu wani aboki ko dan uwa ya saka gaba, to wannan ɗan jarida ka ci gaba da wannan ka ga me zai, wa billahi aziz za ka ga da kanshi zai riƙa lalacewa.
Allah dai ya sa.
Saboda haka wannan majarabu ne sosai, yana yi ba baya yi ba, yana yi matuƙa. Ina alfahari da wannan dan ko na yi.
Masha
Kuma mutum zaka ga yadda harshe kikakken kana na wanka, kuma zaka riƙa jin kanka ba wai girman kai ba, a'a, kana tunanin cewa ma ba wanda ya sai tinka ko zaki zaka tankare shi, ko ba abin da zai faru. Saboda kan dai ko Yasin din na Yasin da ka ganta zaka hada da Yasin da Izawaka, saboda Izawaka malamai kun santa, sai dai ku ki bayarwa kurum.
To kenan
Saboda haka fito a taimakawa al'umma kurum.
Na'am, zaki kenan ko ba idan na haɗa, ko da ban rubuta Yasin ɗin ko Izawaka ba, zan iya kamar in dai na samu waɗannan ganyayyaki na kainuwa da wannan sabulun, zan iya haɗawa haka ɗin in yi amfani da shi?
Eh, zaka iya haɗa ko ba a rubuta Yasin da Izawakan, amma ana son ka san duk abin da aka ce ayar Allah tana ciki tana da ƙarfi. Saboda duk abin da za a yi kar a sauka a kan turban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda ko bismillah ne aka rubuta mutum ko ka tofa zaka iya yi, ba laifi ba ne. Saboda haka Yasin ɗin za a rubuta Yasin kafa ɗaya, saboda Yasin dafa ce kuma jalabi ce, kuma kaga Izawaka ita ma haka take, tana tafiya ne da jalabi, zaka ga kana boosting rayuwanka, ɗaukaka kurun. Duk wani sihirin da aka ma zai lalace, musamman kana sha koko kana wanka, kana sha koko kana wanka. Wayyo jama'a, kai dai kawai ka bar magana.
Zaki yanzu idan kamar Yasin ɗin ko Izawaka ɗin, Zan iya karantawa in tofa a ruwan da zan wanke?
Eh, za a iya karantawa a tofa, amma ka san rubutu aka ce a rubuta.
Eh, inda so shi ne samu.
Ya fa ce karantawa. Inda so samu da hali mutum ya rubuta ko ka sa almajirai. Duk wani abubuwan ba lallai sai kai da kanka ba.
Da kanka ba.
Yawa, duk wannan abubuwan da kaji nake magana, a 3,000 zai haɗa ma wannan. Kuma dafa inda zai maka yafi wannan kuɗin. Safulin gaba ɗaya ka zai masa safulin 500.
Allah ya ƙara maka lafiya da nisan
Malam, ka je ka ba wa almajiri 1,000, rubuta min yasan da izawa ka, duk da dai ya kasa, amma sadaka ne. Ko 15 1,000 za a ɗiba maka kainuwan, za a ɗiba maka ƙaiƙayin, za a ɗiba maka ɓawon tsamiyan. Duka wannan kaga 3,000 ya ishe ka fa.
A aron bakin masu kallon ka.
Na'am, ɗan jarida,
Idan Allah ya bani iko na haɗa wannan sabulu, lallai ni kaɗai zan yi amfani da shi koko zan iya ba wani koko?
A za ka iya bayarwa da kai da familin ka za ku iya yi, za ka iya taimaka ma wani, in ma taimakon magani kake yi, za ka iya ci gaba da taimakawa al'umma, ba laifi ba ne. Mu muna bayarwa ne ba wai dan kai kaɗai, a ko da kai ko da iyalinka ko da masoyanka ko da jama'arka, kowa za a iya bashi wannan sabulun back to sender na shi.
To idan na haɗa idan na haɗa zan iya ba wani ya ban taimako?
Insha Allah. Eh, za ka iya haɗawa, in kan haɗa sai a ba wa jama'a.
In ce abin da ma sadaka.
Ba su sadaka, amma kana yanka, saboda da yawa mutane sukan iya yankawa. Ba laifi ba ne. Ni akan wannan sabulun da wannan wankan nan ya kamun ɗan jarida, an bani sama da miliyan 1. An ban 500,000, an ban 50,000, an ban 5,000, an ban 500, an ban 200, an ban 50 ma, ba ma bani ba ma kuma na bayar. To balle kuma yanzu. To saboda haka wannan sirrin mahaifina ne. Wanda ka gani wannan sirri ne na mai gidanmu. Eh, shi ne muke yi mu kanmu, sirrinmu ne.
Masha
Amma ni na bayar saboda duniya muna da masoya.
Allah ya saka.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya saka.
Wallahi dan jarida, na tafi wasu wurare har kuka nake.
Allah ya saka.
Jama'a an kewaye ni.
Allah ya saka.
Nan za a yi a ce addu'a, nan za a yi addu'a, nan masoya sun kewaye ni.
Allah ya saka.
Malam, wallahi nake gaya ma abin ya ɓaci. Mota nan yanzu inda zan fita, duk inda zan je mai kyauta nake sha. Fari ne, ko me nake so za a mun kyauta.
Ana amfana.
In masauki ne za a sauke ni. To kaga duk wannan soyayya ce. Kuma yawanci ma za ga talakawa ne ba masu shi ba ne. Da saboda haka muna ƙara gaida masoya, in dai abin da muke da shi ne, ko me wala ba za mu kurowa ba.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Wala kuma ku jaraba, ko yau yau ka jaraba sai ka mun addu'a kan wani abu.
Masha Allah.
Muhammad Ibrahim, godiya.
Matuƙa ko kuma buƙata za ta biya.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To mai kallo, kana tare ne da mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya, maji daɗin sarkin Kefin Magaji Danya Musa, Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, inda yau maudu'in mu yake akan back to sender, wanda ake cewa kaikayi koma kan mashaƙiya, inda zaki ya bada, idan yanzu ka kamo mu ko yanzu kake kallo, zaki ya taimaka ne da wasu wato addu'o'i masu muhimmanci domin kariya ga duk wani mai sharrin da ya yi ma sharri ko yake shirin yin sharri, wannan abu in bai koma kansa ba, kai ko ka samu waraka. Inda mai martaba Sarkin Mayu ya ce za a nemi garin wato ita ƙaiƙayin koma kan mashaƙiya ɗin nan, za a nemi ganyenta, ganyen wannan ƙaiƙayi, sannan a nemi kainuwa da sassaƙin ɓawon tsamiya, a haɗa su wuri ɗaya a daka garin, za a rinka sha ko a koko. Sannan a nemi wannan na sha kenan. Sannan idan ana buƙatar a yi wanka, za ki ce ana iya neman sabulu ko da na salo ko irin rowa mai kyau, sabulu mai ƙanshi wanda ka san zai abin nan, za ka iya rubuta Yasin kafa ɗaya, Izawaka kafa ɗaya, ruwan a haɗa wannan sabulu da shi, a haɗa da wannan gari, ana wanka da shi. Insha Allahu ta'ala za a ga canji kuma za a ga wato taimako na musamman. Da fatan mutane sun gamsu. Idan ko mai sauraro ko mai kallo bai ji wannan bayanin.